Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan bidiyon kuma mun zo muku da wani sabon problem ne, amma ba irin na wancan satin ba. Tambayan a cikin wannan bidiyon shine, ɗan siyasa ne ya zo garinku. Da ya zo garinku sai ya tara mutane, ka ɗauka shugaban ƙasa ne ya zo garinku. Sai jama'a suka taru da yawan gaske, sai ya fara magana. Da ya yi magana, ya yi jawabi, ya gama abin da zai yi, da ya zo tafiya sai ya ɗauka naira biliyon 1 sai ya ba wa wani a cikinku, sai ya ce gashi wannan kuɗin a raba mutane. Bayan ya bayar ya ce a raba mutane, sai wanda aka bashi kuɗin aka ce ya raba, sai ya ajiye wasu daga cikin kuɗin, sai ya ɗauko naira miliyan 1 kacal. Sai ya ɗauko naira miliyan 1 kacal, sai ya ce shi iya abin da zai raba, sauran nashi ne. Naira miliyan 1 ma sai ya canza ta, sai mai da ita naira biyar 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 biyar. To yadda yake raba kuɗin shine, sai ya ɗauko mutum biyu, sai ya ba su naira 5, sai ya ce su raba. Sai ya sake ɗauko mutum biyu, sai ya ba su naira 5, sai ya ce su raba. Tambayan anan shine, mutane nawa ne suka samu wannan kuɗin? Idan zaka iya amsawa, ka yi posting ɗin bidiyon nan na sakan 10, ka rubuta min amsanka a comment section. In ko ba za ka iya ba, to ka kalli yadda ake abu. Yadda zaka solve wannan tambayan shine, naira miliyan 1 nan, abubuwa guda biyu zan yi amfani da su a nan wajen. Simple abubuwa ne, kamar dai yadda nake faɗa kullum, da times ne da kuma division, divide by kenan. Amma zan fara amfani da wannan, shine na farko tukuna, sai in zo yi amfani da wannan, shine na biyu. Yaya zan yi? In ka ɗauka naira miliyan 1, in ka ɗauka naira miliyan 1, tun da ka san naira biyar biyar ake rabawa, amma naira 5 ɗin wa mutum biyu ne, ka ajiye maganar mutum biyu, ka ɗauka kowa naira 5 ake bashi. In ka raba haka, za ka iya yin wannan abin ko babu calculator. Misali, sai ka duba sau nawa biyar zai shiga 10. Wannan nambobi guda biyun farko in ka haɗa su 10 ne. Biyar zai shiga cikin 10 sau biyu ne. Sai ka ɗauko waɗannan zirukan, sai ka kawo su ɗaya, biyu, waɗanda suka rage kenan, ga uku a nan, ɗaya, biyu, uku. In ka ɗirga daga baya, ɗaya, biyu, uku, ka sa koma, zai baka 200,000. So idan da naira biyar biyar aka raba wa mutum ɗaya ɗaya, da mutum 200,000 ne za su samu wannan kuɗin. To amma sai aka ce shi ɗan siyasa ma wanda aka ba shi kuɗin ya raba, matsalar sa yana da yawa, ta yadda idan ya zo raba kuɗin mutum biyu yake haɗawa kan naira 5. So sai ka ce to kuɗin, wannan kuɗin sau biyu, in kai sau biyu zai baka yawan mutanen da, tun da wannan mun yi lissafi akan mutum ɗaɗɗaya ne suka samu dubu naira biyar biyar. So mutum ɗaɗɗayan idan kai sau biyu zai baka dukkan jama'an da aka kuɗin suka samu wannan rabon. So zai baka 400,000 ne. So wannan shine amsa ba wannan tambayan. Lissafi ne mai sauki amma very logical and critical. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi subscribing wa channel ɗinmu, ka yi mana comments. In kana tambaya ko kana buƙatan wani problem inda za su solve shi, ka rubuta mana shi a comment section. Mun gode.